بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi da sauran ‘yan uwana abokan karatu na ilimi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake rayar da mu zuwa wannan lokaci, ya kuma ba mu lafiya da za mu iya samu mu yi wannan karatu wanda muke bitan littafi na ilimin mustalahul hadith wanda al-Imam Suyuti ya rubuta, wanda ya fi shahara da suna al-Alfiya, Alfiyatu Suyuti. A karatunmu da ya gabata muna magana ne akan hadisi sahihi. Al-Imam Suyuti ya kawo tarifin hadisi sahihi, inda muka ga tarifin nan ya cika da sharuɗa guda biyar ne. Sharuɗan nan wanda ba shi ne ya kirkire su ba, malamai magabata kafin shi sun yi ittifaki akan waɗannan sharuɗa, kuma shi kuma ya rattaba su a cikin wayannan baitoci, inda ya magana akan cewan sharaɗi na farko shine ittisalus sanad, wato saduwan rijal ɗin da ke cikin isnadi. Na biyu ya faɗi cewan shine adalatun rawi, wato samun rawi, ruwat ɗin da suka ruwaici wannan hadisin ya zama dukkan su adalai ne, amintattu ne. Na uku ya zama adalatu dabtur rawi, wato hadda, kaifin hadda na su waɗannan masu riwayan wannan hadisin. Na huɗu shine rashin shuzuz, wanda kuma mun yi bayanin shuzuz shine wato rawi amintacce wanda ya cika sharuɗa na riwaya ya zama ya ruwaici hadisi amma ya saba wa wanda ya fi shi sifofin adala ɗin nan ko sifofin dabt ɗin nan ko dai wasu sifofi na kamala. Na biyar na ƙarshe shine rashin illa. Illa kuma wani abu ne wanda yake zuwa a cikin sanadi ko a cikin matani, wanda insha Allah in mun zo kusa da shi, in mun zo wajen shi, za mu yi bayani dalla dalla. A karatun da ya gabata mun yi bayani akan menene ittisalu sanad da kuma yanda ake gane shi. Lokaci ya riske mu ba tare da mun ba da misali ba. Kamar yadda muka faɗi cewa yadda ake gane adala, wato ittisalu sanad, shine ka duba ka gani waɗanda suke cikin isnadin nan, wa'innan rijal ɗin, wanda mun ba da misali da hadisin Bukhari na farko a cikin shi na innamal a'malu binniyat. Sai ka duba ka gani rawin farko da Imam Bukhari ya ce ya ansa hadisin nan daga wajen shi, yaya alakansa da Imam Bukhari? Shin Imam Bukhari ya haɗu da shi sun yi zamani ɗaya? In ka ga sun yi zamani ɗaya, sai ka ce to tsakanin sa da shi da Bukhari akwai ittisalus sanad. Sai ka je gaba, sai ka je gaba, sai ka je gaba. Misali hadisin mu din, hadisin nan na innamal a'malu binniyat, wanda shine hadisi na farko a cikin Sahih Bukhari, al-Imam Bukhari yana faɗin cewa haddathana al-Humaydi. Kaga al-Imam al-Bukhari, sai mu ce to yanzu wane ne al-Humaydi? Al-Humaydi babban malami ne daga cikin malaman al-Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari ya ce ya ansa hadisin nan daga gare shi. Haddathana al-Imam al-Bukhari da ya ce ya ansa daga al-Humaydi Abdullah ibn Zubair, sai mu ce to yaya tsakaninsu? Sai ka gani ai al-Imam al-Bukhari an haife shekara ta 194, ya rasu shekara ta 256. To a nan shi kuma al-Humaydi fa, duk da ban san lokacin da aka haife shi ba, amma rasuwansa, wanda shine kuma muka fi buƙata a daidai nan, shi rasuwansa ya rasu shekara ta 219 ne. Kaga 219, idan ya rasu shekara ta 219 ne, shi kuma al-Imam al-Bukhari an haife shi shekara ta 194. Kaga Imam al-Bukhari yana da shekara 15 kenan suka wannan ya rasu. To kuma ɗan shekara 15 kam ya isa har ya iya an san hadisi wajen malami. Dama kamar yadda muka faɗi a baya, shi lokacin sinnu tamiz, wato shekaran tamiz ko kuma shekaran tahammul, shine kaman shekaran lokacin tamiz. Kuma lokacin tamiz suna ganin shine kaman shekara 5, inda muka ba da misali da hadisin Mahmud ibn Rabi', wannan sahabi din da ya ce aqaltu majjatan majjaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min wajhi wa ana ibn 5 sinina min dalu. To, a nan sai ka ce an sami ittisalin sanad daga Bukhari, tsakanin Bukhari da Al-Humaidi wa Abdullah ibn Zubair. Saura Al-Humaidi shi kuma. Shi kuma Al-Humaidi shi ma sai ya ce haddathana Sufyan ibn Uyayna. Sai mu ce to tsakaninsa da Sufyan ibn Uyayna, shin ya isa a ce sun haɗu da juna? Sai ya gani Sufyan ibn Uyayna an haife shekara ta 107, ya rasu shekara ta 198.
To a wannan lokacin akwai fatra mai kusanci sosai, duk da bamu san shekaran da aka haifi shi Al-Humaidi ba, shi yasa ba za mu iya tabbace bidabt ya isa a ce sun haɗu da juna ɗin ba ta ɓarayin shekaru. Amma kuma in muka bi ta wasu hanyoyin za mu iya tabbatar da cewa lallai sun haɗu da juna, saboda malaman hadisi, malaman bincike akan isnadi duk sun tabbatar da cewa wannan almajirin wannan ne, kuma da suka zo masu shurrah na Bukhari ɗin ma duk sun tabbatar da wannan. Sannan shi ma Sufyan, sai mu ce to shi kuma ya ce ya ansa hadisin nan daga Muhammadu Yahya ibn Sa'id al-Ansari, shi ma me ya tsakanin su? Shin ya isa a ce sun yi zamani ɗayan da za su iya amsan, Sufyan zai iya amsan hadisin nan wajen Yahya ibn Sa'id? Sai mu gani eh haka ne. Idan Yahya ibn Sa'id, idan Sufyan ibn Uyayna an haife shekara ta 107, ya rasu shekara ta 198, to shi kuma Yahya ibn Sa'id ai an haife shekara ta 143. Kaga a tsakaninsu ai akwai shekaru, wato zai kai kamar shekara 13 ko 12 haka, wanda ya kamata ce sun iya haɗuwa da junansu. Sannan shi ma Yahya ibn Sa'id tsakaninsa da Muhammad ibn Ibrahim at-Taimi, shi ma sai ka duba irin wannan. Sannan Muhammad ibn Ibrahim at-Taimi shi ma ka duba tsakaninsa da Alqama ibn Waqqas. Sannan Alqama shi ma ka duba tsakaninsa da Umar ibn Al-Khattab radiyallahu anhu. Sannan shi kuma kaga shi shahararre ne cewa daga cikin manya-manyan almajiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne. To da nan da haka ne ake gane ittisalus sanad. Wannan rawin ya ji daga wane, wannan rawin ya ji daga wane. Ko in ce wannan shine ɗaya daga cikin hanyoyi. Ɗayan hanyar baya ga bin shekaru shine ka bi tarihin nasu, kamar yadda muka faɗi akwai database wanda ya tattara fayil ɗin kowane rawi na ruwat ɗin nan. To a ciki ai akwai, mun yi bayani cewa ana faɗin malamin wane da ɗaliban wane. Kowane rawi ana faɗin cewa wane ɗayan malamansa su ne wane da wane da wane, ɗalibansa su ne wane da wane. To ta wannan hanyar ma za ka iya gane cewa wane lallai ya ji daga wane. So a haka sai ka ga an sami ittisalu sanad abin nan. Sai dai mutum zai ce to ai wannan kana mana magana akan yadda za mu gane ittisalu sanad ne a cikin littafin al-Imam al-Bukhari. In ba a cikin littafin Imam Bukhari bane fa, to shi ma hakan nan yadda ka yi a Imam Bukhari a cikin Sahih Bukhari, haka za ka yi a cikin kowane littafi. Duk da haka wani zai ce to mun ji ai wannan kana maganin ittisalu sanad a wajen malaman da suka rubuta wannan littafin ne, ba ittisalu sanad zuwa gare mu ba. Domin ka faɗi a cikin isnadi, tarifin isnadi shine hanyar da wannan maganar na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana. To in muna son mu san ingancin hadisi, muna son mu san yana da ittisalu sanad ko ba shi da shi, muna buƙatar mu sani ya aka yi wannan hadisin ya zo mana. So mun ji yanda ya zo mu sayi al-Imam al-Bukhari, yaya aka yi kuma daga Imam al-Bukhari din ya zo mana? To wannan bincike ne shi ma mai zurfi, wanda ɗalibin ilimi na hadisi a farko-farko yakan iya takaituwa da wannan abin da muka yi magana ɗin nan, amma idan yana son ya matsa gaba, to shine sai ya zo ya fara bincike, ya ce to shi Sahihul Bukhari ɗin ya za a yi mu tabbatar wannan Sahihul Bukhari da ke hannunmu shine Sahihul Bukhari da al-Imam al-Bukhari ya rubuta? To anan sai a fara bincike maganar riwayat. Sai ka ji an ce Bukhari ai yana da malamai ne, almajirai ne wanda suka ruwaici littafinsa, mutane biyar ɗin nan shahararru, wanda kuma a cikinsu riwayan Alfarabri shine shahararren riwaya kuma wanda aka fi amincewa, wanda kuma shurrah na Sahihul Bukhari ɗin shi suka dogara kai, suka yi duk sharhin da suka yi. Sannan kuma a zo bayan wannan sai a zo a ce ana maganar nusakh, a zo a ce akwai nuskan kaza, akwai nuskan kaza, akwai nuskan kaza. Sannan sai a zo zamanin, wato irin su nuskar Yuniniya da sauransu kenan nake nufi. Sannan sai a zo kuma kan zamanin da aka fara buga littafi, ran sanda aka fara buga shi a cikin na'ura, sai kaga ana maganar to kuma anan a ce to yanzu wannan kwafi ɗin da ke hannunmu, wannan taba'an da ke hannunmu, ya za a yi mu tabbatar ita ce amintacciyar nuskan nan na Yuniniya? Duk abin da ke cikin nuskar Yuniniya misali shine abin da ke cikin wannan bugun namu na Darul Hadith ko na Darul Umma ko na ina ne ko na ina. Sai a ce to ai yanzu kuma zaka duba ne, ai muhaqqiq na wannan littafin ya yi bayani a farkon littafinsa. Shi kuma fannin tahqiqi wani fanni ne mai zaman kanshi domin tabbatar da wannan littafin da duk aka buga shin ya yi daidai da abin da mawallafin nan ya rubuta ko bai daidai da shi ba, wanda kuma zai iya shigar da mu cikin wani maganar mai faɗi. A takaice dai wannan hanyar shine hanyar da ake gane ittisalus sanad, wanda kuma kamar yadda muka sani sharaɗi na farko kenan na hadisi, na sharaɗin hadisi ya zama ingantacce. Sharaɗi na biyu shine adalatun rawi.
Wato rawin hadisi ya zama adali ne, mutumin kirki ne, amintacce ne, abin dogaro ne. A wajen malaman hadisi idan suka ce al'adalatu, al-imam al-hafiz Ibn Hajar al-Asqalani yana faɗi a cikin Nuzhatun Nazar fi Tawdih Nukhbat al-Fikr, yana cewa al'adala malakatun tahmilu sahibaha ala taqwa wa mulazamatul muru'a. Yace ai ita al'adala, duk da ba tarifin shi ne shi na farko ba, amma dai shi ne ya wato shi ya rajjaha wannan tarifin, amma tarifi ne na Razi kafin shi, sannan Ibn Sayyidin Nas, sannan kuma wasu daga cikin malamai sun yi wannan tarifin. Amma dai mu ɗauka daga Ibn Hajar ɗin inda yake cewa malakatun tahmilu sahibaha ala taqwa wa mulazamatul muru'a. Yace ita adalan nan a wajen malaman hadisi abin da ake nufi da ita, ita ce wata malaka, wato wata malaka, wata baiwa, wata ɗabi'a a cikin ɗan adam wacce ta wuce a ce kaman wato wani ƙoƙari ko wani abin na, a'a, ta zama wani sashi nashi, ta zama wani sashi nashi na jibillansa. Yanzu wata malaka ce tahmilu sahibaha ala taqwa, wacce take sa mai wannan malakan ya zama mai tsananin tsoron Allah, wa mulazamatul muru'a, da kuma tsananin kiyaye mutunci. Kaga kenan wato wasu abubuwa ne guda biyu. Abu na farko shine tsoron Allah, abu na biyu shine mutunci, kame mutunci. Wannan tsoron Allah shine zai sa wato mutum ya nisanci dukkan wani abu wanda yake kaba'ir ne, dukkan wani abu wanda yake sagha'ir ne ma yana bakin ƙoƙarin shi wajen nisantansa. Idan mutum ya yi haka shine za a ce masa wannan mai tsoron Allah ne. Shi yasa wasu zaka ga suna tarifin adalan ma da irin wannan tarifin na cewa duk wanda ya bar duk wasu kaba'ir ya kuma nisanci saga'ir, ya zama bai ƙoƙarin fada musu sai abin da ya zama ya fi ƙarfin shi, wannan shine yake cewa adil. Amma takwa a taƙaice, abin da yafi, abin da zaka iya cewa abin da takwa yake nufi, wato tsoron Allah, shine mutum ya zama yana bin kaffa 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 kaffa, yana tsoron duk wani abu da zai shiga ciki, yana son ya tabbatar shin Allah ya yarda da wannan abin ko Allah bai yarda da wannan abin ba. Idan ya zo zai shiga wata harka, ko ta kasuwanci ce, ko ta mu'amala ce, ko ta wani abu, ko wani bakon abu ya zo masa, yana son sai ya ji hukuncin Allah akan wannan abin kafin ya faɗa masa. Shi yasa da aka tambayi Sayyidina Sheikh Ahmadu Tijani radiyallahu anhu mai ɗariƙa, aka tambaye shi akan menene suf ko menene sufanci, sai ya ce kawai an yajidaka Allahu haythu amaraka wa an yafqidaka haythu nahaka. Yace an tambaye shi meye sufanci, ya ce ai sufanci shine Allah ya same ka inda ya umurce ka, ya rasa ka inda ya hana ka. In dai ka zama haka, duk inda Allah ya umurce ka nan yake ganin ka, duk inda ya hana ka kuma nan ne baya ganin ka, to lalle ka sami tsoron Allah, ka sami sufanci wajen malaman sufa, abin da malaman sufa yake cewa sufanci. To a taƙaice dai wanda ya sami wannan takwa din ya sami wani sashi na adala. Abu na biyu bayan wannan shine tsananin kame mutuncinsa. Kame mutunci wato yana nufin shine abubuwan da har halas suke, har halas za ka riƙa kame shi, za ka riƙa ƙin yin shi saboda kana tsoron ya taɓa mutuncinka. Misali, a irin al'adarmu na Hausawa, za ka iya cewa 'yan Najeriya Hausawa mun saba da cewa mutum in duk wani mutum mai mutunci yakan yi shiga wani iri na tsari ne na shiga, zai sa dogon rigansa, zai sa wandonsa yalwatacce, zai sa hulansa, zai yi tafiyansa cikin natsuwa. Amma inda za ka sami mutum malami ne mai zurfin ilimi, mai abubuwa, amma za ga yana sa ƙananan kaya, sai ga a wajen malamanmu muna ga, a wajen al'ummarmu muna ganin cewa kamar mutuncinsa bai kai yanda ya kamata ya kasance ba. To irin wannan su shine abin da ake nufi, shine kuma abin da malaman hadisi suke magana kai na mutuncinsa. Ko kuma kaga duk da yake fil haƙiƙa wannan rigan bai da alaƙa da ainihin mutuncin mutum ko abin nan, amma tunda al'adanku ga abin da ya yarda da shi, ga abin da ya fahimta, shikenan sai ka ɗauki al'adanku, domin al'ada shine ma'auni mafi girma a wajen kare mutunci. Wasu abubuwan zai yiwu al'adanmu daidai ne, amma al'adan wasu kuma kuskure ne. Wasu abubuwan kuma al'adan wasu Kuskure ne mai girma. Mu kuma al'adansu daidai ne, mu kuma al'adanmu ba daidai ba ne. Kamar misali kayan da nake magana ɗin, kayan nan mu a wajenmu ga irin tsarinmu kuma shine daidai, shine mutunci. Amma a wasu al'umman za ka ga mutum da ƴar ƙaramar t-shirt ɗinsa mai gajeren hannu, amma shine ma yake huɗuban juma'a, kuma a wajen huɗuban juma'an ya sa irin wannan kayan. Kaga mu a irin al'umma mu ba irin haka ba ne. So dole ne ya zama mutum yana da wannan tsananin kulawa da mutuncinsa ɗin. Ba zai yiwu dan kana da tsoron Allah, kana kamewa, kana sallah, kana duk abubuwan da ya wajaba kanka, kuma ba ka yin duk wani abu da Allah ya hana maka, amma sai a ganka kana tafiya ka nannaɗe kafan wando ɗaya, ko kuma kana tafiya kana shan rake, ko kuma kana zama a majalisa kawai kana ƙyalƙyace dariya, kana fira kana ƙyalƙyace dariya. A nan ba za a ce ma mutum yana da adala ba. Mai adala shine wanda ya cika dukkan abubuwan nan na tsoron Allah, sannan ya ƙara da kamewa da kamewa da kulawa da mutuncinsa. Idan mun fahimci adala a haka, to akwai bayani na dalla-dalla wanda yana da kyau shi ma a yi shi, wanda shi ma wani ta'arifi ne na wasu malaman domin su fayyace maka wannan ta'arifin al-ijmali din da al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar yayi, sai su ce maka al-adlu huwa al-muslimu al-aqilu al-balighu as-salimu min al-fisqi wa khawarim al-muru'a. So dole ne rawi ya zama musulmi mai hankali, baligi, kuma wanda ya tsira daga mutuncinsa da kuma fasikanci. Wato abin da wannan ke nufi shine dole ne rawi ya zama musulmi. Bayan da za a yi rawi ya zama adili ba tare da musulunci ba. Wajen malaman hadisi musulunci sharaɗi ne domin adala. Wato abin da suke nufi da wannan shine bayan da za a yi ya zama wanda ba musulmi ba ya karantar da kai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya ji wajen wani ko wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai kuma ka amsa, saboda shi ba adili ba ne, shi ba amintacce ba ne. Duk da yake sun bambance tsakanin amsan hadisi da bayar da hadisi. Wato zai yiwu, wato suka ce wajen amsan hadisi babu laifi in wanda ba musulmi ba ya amsa hadisi, amma wajen bayar da hadisi to dole sai ya zama musulmi ne sannan za a amsa hadisinsa. Bi ma'ana akwai zai yiwu a cikin sahabban Sayyidina Rasulullah sallam akwai waɗanda suke faɗin cewa sun amsa hadisi ko sun ji hadisin nan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin kafin su musulunta ne, amma ba a amsa hadisin ba sai da suka musulunta sannan suka bayar da hadisin kuma aka amsa. Misali irin su Jarir ibn Abdullahi al-Bajali yana faɗin cewa ya shi yana tune da sanda Sayyidina Rasulullah sallama ko a surat ko a cikin karatun sallan magriba ne ya zo ya sami Sayyidina Rasulullah sallama yana karanta suratul Tur, wanda a ƙarshen kissan akwai bayanin musuluntansa. Wato ya ji wannan abin kafin musuluntansa ne, amma da ya zo ya musulunta kuma ya bayar da hadisin nan an amsa wajensa. So na farko kenan, sharaɗin farko musulunci. Sharaɗi na biyu hankali. Dole ne ya zama mutum yana cikin hankali, duk da yake shi a wannan daidai wajen nan to dole ne ya zama mai hankali a sanda ya amsa, kuma mai hankali ba sanda yake bayarwa. Domin in babu hankali babu amsan hadisi, babu riƙe komai. Domin hankali dama shine ke riƙe ilimin. So idan babu hankali a lokacin da ya amsa hadisin, ba zai yi wa cewa an amsa hadisinsa kuma bayan sanda ya zama mai hankali ba. Sannan duk da yake shi ma hawa-hawa ne rashin hankalin, domin akwai hauka da muka sani, hauka tiburan wanda babu yanda za a sa mutum a cikin lissafi. Akwai kuma hauka wanda ake cewa majnunun taqatta, wato aljununul mutaqatti, wato hauka ne wanda yana dan zuwa yana yankewa, wani kamar taɓin hankali ne, kamar wani abu ne wanda wani lokaci yakan zo masa, wani lokaci ya tafi. To suka ce idan ana iya bambancewa tsakanin sanda yake da hankali da sanda bai da hankali, to za a iya amsan hadisinsa sanda yake da hankali, sanda bai da hankali kuma ba za a amsa hadisinsa ba. Amma idan ba a iya bambancewa, ko da yaushe yana iya yin magana, yana iya faɗowa irin wannan, to wannan ba za a amsa hadisinsa ba gaba ɗaya. Sannan sharaɗi na biyu kenan ko musulunci, hankali. Na uku shine sharaɗin bulugh, dole ya zama baligi. Baligi shine kaɗai, domin shine kaɗai yake da mas'uliyya na nauyin zunubi ko lada a kansa. So idan mutum bai da wannan shu'ur, bai da wannan filin din na cewa akwai nauyin zunubi a kansa ko akwai nauyin lada a kansa idan ya kaza ko ya kaza, wato ƙarya da gaskiya da sauransu, to wannan ba za a amshi hadisinsa ba. Dole sai ya zama baligi. Shi yasa ya zama dole sai ya zama baligi. Shi ma suka bambance da lokacin amsa da lokacin bayarwa. Idan lokacin amsansa bai zama baligi babu matsala, amma dole ne ya zama ya kai lokacin amsan hadisi.
Akwai lokacin da suke ce ma sinnu tahammuli, wato lokacin iya amsan hadisi, wanda kuma mun ɗan yi ishara a baya a kansa, wanda suka ce shine kawai lokacin da yaro ya sami tamyiz, ya iya bambance wasu abubuwa na rayuwa. Bambance wannan kuma sun yi saɓani a kan shi, sun ce babu shekaru, wato babu shekaru da za a ce lalle lalle sai ya kai shekara kaza ko shekara kaza, domin wasu suna samun wannan a shekara 5, wasu saboda baiwa da Allah ya musu suna iya samun wannan ƙasa da shekara 5 ɗin, wasu kuma sai su kai shekara 10 kafin su iya samun tamyiz ɗin. Amma dai mutawassit ɗin abin da suka tsaya a kai shine shekara 5 ɗin, wanda kuma a kan shi ne muka buga misali har a yanzu ɗin nan mun karanta hadisin Mahmud ibn Rabi' inda a cikin Sahihul Bukhari, wanda yake cewa aqaltu majjatan majjaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min wajhi wa ana ibnu 5 sinina min dalu. Yace ina tune da sanda Sayyidina Rasulullah sallama ya min wasa, ya guntsa ruwa ya fuska, ya zuba min, ya fesa min a fuska, ina ɗan shekara 5 lokacin. Kaga wannan yana faɗin abin da ya faru ne yana ɗan shekara 5. Kaga Allah ya bashi kenan tamyiz tun yana shekara 5. So babu laifi idan ya zama ya ansa lokacin bai sami bulugh ba, amma sanda zai bayar to ba za a amsa hadisin mutum ba sai ya zama baligi, ya san akwai taklif a kansa, ya zama mukallafi. Sharaɗi na uku kenan. Na farko musulunci, na biyu hankali, na uku bulugh wato balaga. Na huɗu fa shine as-salimu min al-fisqi wa khawarim al-muru'a, ya zama ya tsira daga wani abu da duk wani abu da yake fasikanci ne. Zaka iya cewa fasikanci yana da wahalan shi tarifi, amma zaka iya barin shi akan cewa tarifin can da muka yi ma tsoron Allah, wato akasin tsoron Allah nake nufi. Wato fasikanci shine fadawa munanan laifuka, manyan laifuffuka, da kuma wasa da ƙanana ko kuma wasa da ƙananan ma. Domin malamai suna cewa la saghirata ma'al israr, babu wani ƙaramin laifi inda aka nace wannan ƙaramin laifin. Duk komin ƙanƙantar laifi idan ka zo ka nace wannan ƙaramin laifin shikenan sai ya koma babban laifi kuma. So mutum ya nisanci ƙananan laifuffuka, ya zama ya dama ya daina ba shi bayi da alaƙa da manyan laifuka. So shine ake cewa tsoron Allah. To akasinsa kuma shine fasikanci. Duk wasu abubuwa da mutum zai yi na kaba'ir, kamar yadda na ce fasikanci ne, to shi ma malaman hadisi suna ansan hadisin mutum idan ya zama sanda ya amshi hadisin ba mutumin kirki ba ne, amma sanda yake bayarwa ya tuba ya zama mutumin kirki, a yanzu babu laifi ya bayar da wannan hadisin, sun yarda da shi da sharaɗi ɗaya, ko in ce sun bambance banda wani abu ɗaya a cikin fasikancin. Domin fasikanci ya haɗa da shan giya, da zina, da ƙarya, da kisa, da asiri, da cin riba da sauransu duka, kamar yadda ya zo a hadisin al-mubiqat ko. To duka wa'annan duka cikin kaba'ir ne. Amma suka ware ɗaya suka ce ƙarya. Shi wannan ƙarya to shi babin shi daban ne. Shi kamar yadda Turawa ke cewa ne, once a liar always a liar. Maƙaryaci su ba su amsan tuban shi, ko yau ko komin tuban da zai yi ba za su taɓa amsan hadisin maƙaryaci ba, in dai har ya taɓa yin ƙarya shikenan. Domin sharaɗinsu suka ce su maƙaryaci lamarin shi ba sa son harka da lamarin maƙaryaci, domin shi maƙaryaci kawai abin da yake baka labari shine shi yana yin ƙarya. To ba za ka taɓa tabbatarwa ba yanzu da ya zo maka ya ce ya tuba ɗin nan, shin tuban ta gaske ce ko kuwa ta ƙarya ce ita ma tubar? To shi yasa wato akwai magana mai tsawo akan ƙarya, malaman hadisi ba sa harka da mai ƙarya kwata-kwata. Shi yasa ko da mai ƙarya zai ruwaici hadisi, komin ƙarfin hadisin, ko da zai daidai da dukkan sauran mahaddatan hadisi masu kiyaye hadisi amintattu akan hadisi, ba za a yarda da wannan hadisin nasa ba. Nashi na nan a matsayin maudu'i, nasu na nan a matsayin ingantacce. So magana kan ƙarya shi a babi ne daban. To dole ne ya zama ya tsira daga ƙarya, sannan kuma ya tsira daga fasikanci, sannan ya tsira daga kuma abin da ke taɓa mutuncinsa, wanda kuma mun yi bayani a kansa. To in ka gane wannan duka sai ka ce to yaya kuma ake iya gane adali ɗin? Mun ji bayanin adali, amma kuma ya za a yi a gane adalin? To malamai suka ce ana gane adali ta hanya biyu ne, ko dai ya zama bil ikhtibar, yani ko ya zama an yi jarabawa ne, an yi bincike ne aka gane shin wannan adali ne amintacce ne ko ba adali ba ne amintacce. Wato Ka bi shi a rayuwan shi daki daki, ka ga yanda yake rayuwa, ko kuma ka ɗan ma gwada shi akan wasu abubuwa, ka gani, eh lallai mutumin nan mai kula da addinin shi, mai tsoron Allah ne, mai sauransu. Wannan ɗaya daga cikin hanya kenan, wanda kuma shi baya yiwuwa mana a yanzu, domin malaman nan da ake maganar su, waɗanda suka rawaita hadisin nan, ai sun riga sun tafi, Allah ya ji kansu da rahma, sun riga sun wuce, ba ta inda za mu same su. Sai dai hanya ta biyu ɗin ita ce hanyar tazkiya, wato ya zama an yi tazkiyan mutum. Wannan kuma shine babin aljarhu wat ta'dil. Aljarhu wat ta'dil, kalman jarh yana nufin sukan mutum ko bayanin aibinsa. At-ta'dil kuma yana nufin bayanin adalcinsa, bayanin kirkinsa, bayanin mutuncinsa. Wannan wani fanni ne mai zaman kanshi wanda yana da faɗi, wanda kuma insha Allah a cikin karatunmu za mu zo zuwa gare shi, wanda dai bayani ne na rijal ɗin hadisi, wane ne mutumin kirki, wane ne ba mutumin kirki ba, wane ne ya kamata an sa hadisinsa, wane ne bai kamata an sa hadisinsa ba. So wannan hanya ta biyu ɗin, to ita ce hanyar da za mu iya binta. Kuma inda za ka sami wannan bayanin shine inda dai muka faɗi, ƙa'idatu bayanat, wato wannan database ɗin wanda za ka samu fayil ɗin kowa, an yi bayanin komai a kansa. A nan za ka samu wannan rawin naka, Al-Humaidi Abdullahi ibn Zubair, mai malamai suka ce a kan shi, adali ne ko ba adali ba? Malaminsa Sufyanu fa, malaminsa Yahya ibn Sa'id fa, malaminsa Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi fa, malaminsa Alqamah ibn Waqqas al-Laythi fa, malaminsa Sayyidina Umar Ibn al-Khattab fa, haka har zuwa ƙarshe. Ko sai ka gane me aka faɗi. In aka ce adalai ne dukansu, ka san cewa to wannan hadisin naka ya tsallake marhala ta biyu bayan ittisalin sanad da muka baro, yanzu kuma ya tsallake matsala ta adala. Sai ka je zuwa ga dabt, sai ka je zuwa ga shuzuz, sai ka je zuwa ga illa, sai ya zama ka wanke hadisin ka, ka gama tankaɗe shi, ka tabbatar da cewa wannan hadisin ingantacce ne ko ba ingantacce ba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.